Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Rafiyatu Bello. A yau mun fito da mu ji ra'ayoyin mutane. Idan ka tsinci Ghana Must Go fal da dala, za ka iya maida wa mai shi? Don haka sai ku bi mu kan tashar nan tamu ta Hausa Top Online TV. Mun gode. Idan ka tsinci jaka wannan Ghana Must Go fal da dala, za ka iya maida wa mai shi?
Eh to, gaskiya dai a matsayin next level ɗin Najeriya a yanzu babu wannan batu. Ba wannan magana, saboda da akwai mutanen da dama, ko ba haka ba ne ba. Wasu 'yan kasuwa ne, wasu kuma kurin gasu nan ne a gari ba wani aikin yi, ko ba haka ba? Kin ga ko ba wanda zai tsinci wannan abu ya ce wai zai bayar.
Ba za ka bayar ba saboda imani, ka tausaya wanda mai abun?
To ai abubuwan ne kurin imanin iya na baki ne, ba wai zuciya ke zuwa ba, ko ba haka ba ne ba?
Eh, gaskiya ne.
Sabida Allah, ai magana ake yi sabida Allah.
Idan na fahimci ka kenan, kai ma naka iya baki ne, bai kai zuci ba.
Na'am, to ai duk haka muke gabaki ɗayan mutane, saboda gaskiya ko a wannan rayuwar ko mutum aka ba kuɗi ya ba mutane ba, ba kowa ne yake bayarwa yadda ake so mutane su wadata da shi ba.
Bari in gaya muku gaskiya.
Kin ga ko lissafi na magana ce ƙwaya ɗaya, duk maganar da nake gaya miki akan haka ne, haka ne kuma.
Na fahimci kai ma kenan idan ka tsinta ba za ka bayar ba.
To saboda haka gaskiya dai wannan ƙasar dai sai dai mu ce Allah ya gyara mu gabaki ɗayan mu kurin.
Idan ka tsinci jaka fal da cike da kuɗi Ghana Must Go, ka tsince shi cike da daloli, za ka iya maida wa mai shi?
Ke ma ya kin sani ai a wannan zamanin waye zai tsinci wayannan kuɗaɗen ki ce wai ya je ce zai wai mayar?
Ba ka iya maida mai shi ba taimakon musulunci?
Ta yaya za na mai bayan kin san su waye suke mulkan mu a ƙasar nan?
To su waye suke mulkan ku, amma wanda yar ba mai mulkan ku ba ne a yayyar.
To kaya za mu ci ruwa za mu sha mu kwanta, to ya za mu?
To da baka tsinta kuma ba ka iya shan ruwa ka kwanta ba?
To ai da na tsintan ne Allah ya sa na tsinta, to ta yaya za ni ba zan je in ci abin da zai sa na gina jikina ba, sannan sai in ce wai zan tsaya wai ce wai sai na tsaya in je gidajen rediyo, gidajen kaza da kaza, in ce wai sannan za a yi cigiya a ce wai za a bayar, face ma wanda ya bayar sisi ba zai baka ba, sai dai ma godiya. Duk godiyar da ake a cikin mutane da duk abin da kai na godiya ce sai a ce wai sai dai Ai ta yi yawa, tun muna yara ake ce mana godiya.
Kai godiya ce kenan baka so.
Ai gadon mulkin nan da ake mana ba fa jin daɗin sa muke ba. Kowa ma ba wani jin daɗin mulkin nan yake ba, kawai mulki ne na shan jinin talakawa. Abin da ake yi ne baya dacewa wallahi. Ta yaya za ni tsinci wayannan
Saboda mulkin da ake shi ne ba za ka iya maida wa mai shi ba.
Ta yaya za mu mai? Ta yaya za mu mai?
Idan ka tsinci jaka polybag au Ghana Must Go fal da daloli, za ka iya maida wa mai shi?
Zan iya maidawa.
Da Allah. Da Allah. Dan yaro kan kaɗe kuwa?
Me yasa za ka iya maidawa?
Sabida mu masu tsoron Allah ne.
Shi za ku maida wa mai shi?
Eh.
Idan ya ga dama ya baku, in bai ga dama ma kai ya baku.
Yauwa, kai ba mu.
Amma in dai ka tsinta za ka maida.
Zan maida. Zan ka a gidan talabijin ko gidan rediyo a cigiya.
Ai cigiya ma.
Eh, ƙwarai.
Kai dai ka fita daga hannunka kai dai kawai.
Ya fita daga hannuna.
Idan ka tsinci jaka Ghana Must Go fal da kuɗin da daloli, za ka iya maida wa mai shi?
Eh to, da farko suna na Salisu Ijan daga unguwar Mai Ado Famfon Kutare. A gaskiya in na tsinci ta wannan jaka fal da kuɗi, gaskiya ba zan iya maida mai ita sakamakon na daɗe ina addu'a Allah Ubangiji ya bani. Kawai zan ƙaddara cewa Allah ne ya amsa addu'a ta, ni ya kawo ita.
Ba za ka iya maida wa mai shi ba saboda zuciyar musulunci?
A fa ba zai yiwu ba, dan na daɗe ina addu'a Allah Ubangiji ya bani. Kawai wannan addu'a ce ta Allah Ubangiji ya ansa min ita.
Dan haka tunanin idan ka kawai mai shi zai iya baka, zai dan iya baka kyauta a ciki?
Kawai mutanen nan ba su da tausayi, ba wani kyauta da za su ba kaji, gwara kawai ka riƙe.
Ka riƙe shi ne yafi?
Shi ne kawai yafi, kawai ka riƙe, kawai kai abin da za ka yi kawai tsakanin kai da kawai 'yan uwanka eya ne.
Idan ka tsinci jaka Ghana Must Go fal da kuɗi da dala, za ka iya maida wa mai shi?
Kai, gaskiya wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba.
Me yasa ba zai yiwu ba?
Wajen shekara 10 kenan da suka wuce, tun ina ɗan shekara 5 na fara tunanin yadda za a samu kuɗaɗe. Sannan yanzu haka ma neman su nake ido rufe, kullum fafutuka ake sabi. To ya za in tsinci bako da kuɗi kuma a mayar? Ai roƙon da kake ne kake addu'a shine Allah ya ji kanka ya kawo masu.
Ba ka iya maida mai shi saboda zuciyar musulunci?
Kai, zuciyar musuluncin nan, ai zuciyar musuluncin ce za ta sa ka ajiye kuɗin kai ma ka yi amfani da su. Ai ya za a yi ka tsinci kuɗi, ai musuluncin kenan in ka kashe kuɗin.
Idan ka je ka kai wanda mai shi, baka tunanin zai iya baka kyauta a ciki?
Kai, wallahi akwai wani a gabana da ya taɓa tsintan miliyan 1 ya je ya kai, ko biyar ba a bashi ba. Wani ɗan canji ne yadda kuɗaɗen ma. Ko biyar ba a bashi ba, sai ma a kai kuɗin ma ko kallon ka ba ba, kawai dai a ce an gode. Godiyan nan ma an ka bari ka ci kuɗin za ta bi ka albarka kawai. Shine kawai bayani, amma ba wani ka tsinci kuɗi kuma ka je ka mayar da su, asara ma kenan.
Idan kika tsinci kuɗi fal Ghana must go, zaki iya dala, zaki iya maida wa mai shi?
Eh to, zan iya mayarwa.
Me yasa ake mayarwa?
Saboda ai baka ci abin da ba naka ba ko?
To ta yaya zaki maida?
Eh to, sai dai hakan. Ba lallai ba, zan iya cigiya. Idan ba a samu ba sai a rarraba mutane ko?
Ba ki iya kaiwa gidan rediyo ko gidan wani abun ba kuma ki tunanin rabon ki ne biyar ki har gida?
Eh to, zan iya kaiwa gidan rediyo mana ko talabijin.
Ba ki san cewa rabon ki ne biyo ki har gida kenan?
To ai kuma ba lallai in riƙe ba ko?
Zaki, in na fahimci ki, zaki maida wa mai shi kenan.
To ya ce dai zamani ya canja yanzu, kin san dai ba lallai a tsinci abu a ba mai shi ba ko?
Idan ka tsinci jaka tab da kuɗi daloli Ghana must go, zaka iya maida wa mai shi?
Wallahi ba zan mayar ba, ni zan riƙe.
Me yasa ba za ka mayar ba ka riƙe?
Saboda yacce nake a ƙurbin sa'atin nan, idan na tsinta na yi firi.
Ban gane ka yi free ba.
To zan dawo yacce nake cikin talaucin nan, zan dawo cikin jin daɗi, cikin walwala.
Ba ka tunanin ka ɗauka ka iya takura wanda ya yar?
Wallahi arzikina ne Allah ya bani. Arzikina ne Allah ya fitar min na riƙe, in na mayar na yi hauka, na yi garanci.
To dan mun wannan cuta kuma waye baya yi?
To ba ka tunanin ka kai wanda ya yar ɗin zai iya baka wani abu daga ciki?
Ai babban abu na riga na samu, wanda zai bani shine Allah ya kawo min.
Idan na fahimci ka dai ba za ka mayar ba.
Wallahi ba zan mayar ba.
Idan ka tsinci jaka Ghana must go fal da dala, za ka iya maida wa mai shi?
Eh, tunda ba tawa ba ce zan iya mayarwa da mai ita.
To gaskiya biri yayi kama da mutum.
Ta yaya za ka iya maida mai shi? Ta yaya za ka maida?
Zan yi bincike a duk inda zan same shi don na mayar mai da dukiyarsa, tunda ba dukiyata ba ce.
Ba ka tunanin cewa kamar rabonka ne?
A'a, ba rabona ba ne. Rabona ai zai iya zuwa inda nake, wannan kuma ba nawa ba ne, tsinta na yi, zan mayar mai da kayansa.
To ta wane hali za ka gidan rediyo za ka je ko gidan TV ko cigiya za ka yi ka maida mai shi?
Waje hali uku zan bi zuwa biyu. Zan iya zuwa gidan rediyo kuma zan iya zuwa gidan TV don a tabbatar da mai kaya a bashi dukiyarsa.
Na fahimci kai dai ba za ka riƙe ba.
Eh, ba zan iya riƙewa ba saboda ba hakkina ba ne.
Idan ka tsinci jaka Ghana must go fal da dala, za ka iya maida wa mai shi?
To salamu alaikum. Gaskiyar lamari, idan na tsinci folda da cike da kuɗi, in Allah da zan yi ƙoƙarin maiwa da mai kuɗin kuɗinsa, domin ba kuɗi na ba ne.
Ta wani hanya kenan za ka neme shi ka maida mishi kuɗinsa?
Zan yi amfani da hanyoyi irin wanda shari'a suka tabbatar, tunda ainihin kamar yadda addinin musulunci ya tsara, idan ka tsinci kuɗi jarrabawa ce da Allah ya yi maka, wanda idan ka bi matakai na mayar da wannan kuɗin, in Allah ya yarda cikin taimakon Allah wannan kuɗin zai koma ainihin hannun mai kuɗin.
Hausa Top TV gidan nishaɗi.